Shugaban ƙungiyar Lamido Foundation, wadda muke ce Abdulmalik Foundation ta jihar Zamfara. A shi dai wannan matashi kowa ya san shi jihar Zamfara, wanda tsohon ɗan takarar gwamna ne a wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC, wanda ya yi takarar gwamna kuma har ya sayi fam, wanda ya jaye wa mai girma gwamna, daga baya ya koma jam'iyyar APC. Muna tare da shi, ya koma jam'iyyar PDP. Muna tare da shi tun ba shi da jam'iyya. Ne shugaban matasa na gidan siyasa. Duk gwagwarmayar da aka yi tun da shigan mu jam'iyyar APC har hita, har aje takara, har komawa siyasar gidan Dauda, duk muna tare da shi. Hasali ma akwai lokacin da ya jaye takara, ni da kaina na je na same shi, ni ce mai, "To ranka ya maganar siyasa?" Sai ya ce to shi yanzu bai da ra'ayi da siyasa, amma bai san abin da gobe za ta yi ba. Sai ni katsalan da na shiga jam'iyyar PDP, don ni na riga shiga jam'iyyar PDP. Daga baya ya shigo ya same ni, ganin yadda ni jajirce wajen tahiya ta tun yana jam'iyyar APC, kuma ya jawo ni mun shiga da tahiya da ita. To a wannan rana mai albarka, da izinin ka mai girma ciyaman, za mu sauya sheka kuma bar wannan tahiyar tashi bisa wasu dalilai. Dalili na farko, dukkan wannan gwagwarmaya da mun kai da haɗu tashi na ganin ya samu nasara, mun tallata shi lungu da saƙo da wannan jiha mai albarka. A hakikanin gaskiya babu wani abu da mun ka. Abu na biyu kuma, a kasancewa muna ji, kowa na ji jihar Zamfara yadda yake wasu kalamai na ɓatanci ga mai daraja gwamna. Wannan duk da wanda ya samu tarbiyya ga iyayen shi ba zai ci mutuncin shugabanni. Alƙawari ɗai duk bai cika ba. Mun yi gwagwarmaya duk kamfen ɗaya ya daura ya tafi, ni da kaina na ɗaukar kuɗi ya ɗau mota haya da mutane na a dafa abinci in sallami mutane, ko godiya bai kira na yi. Mun yi gwagwarmaya iya gwagwarmaya, ko mun shiga jam'iyya, ya sha kira na yana Abuja, ni kai mai abubuwa na siyasa. Dukkanin wani ɗan jam'iyyar PDP da 'yan takarkari na jam'iyyar PDP na jihohi, 'yan majalisar jihohi, babu wanda bai sani ba. Yanzu haka shekaran jiya da ni zo wannan wuri naka na da sai kame in tashi, wallahi sai da mai palace ya kira ni, amma saboda ina da ƙuduri na canza sheka in baro wannan rubabban da ke tashi, ban ɗauki waya ba, saboda ni babu abin da zai sa. Mai girma ciyaman, idan muka koma ga yankin da muka hito, mu mun hito ne daga yankin Gogarejin Milena, yankin a Rijiya Wat.
Kuma a ɗan matsa baya, ɗan ja baya, tunda ba mu da yawa.
Yanki ne na cikin Gusau, amma
Allah mallaka ma rijiya, rijiya ta kace.
Dalilin mu na hitowa siyasa kuma mu bi shi shine tunda mun ka tashi wannan anguwa shekara 20, babu wani ɗan siyasa ko kansila da ya zo muna project na 10,000, wallahi babu shi. Shi a dalilin muka shiga siyasa
Allah kuma crossing.
Domin mu kawo ci gaba ga yankin mu. Mun shiga siyasa ko mai gwagwarmaya, amma kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Dalilin sauya wannan shekara da biyan mai daraja gwamna, kuma duba da irin abubuwan da muka ganin suna ta faruwa a wannan jam'iyya samu ta rashin ko in kula da muke samu a gidan Dauda, wannan shi a dalilin barowar ga
Bashi, bashi, bashi. Bashi, sai da cikin mutane kaka ƙone, kaka ƙone.
Kowa ya san kasa an samu cece kuce, musamman wannan karamar hukuma ta mu ta Gusau, na ganin yadda jam'iyyar PDP ta yi ruwan ƙuri'u. Wannan shine nika yadda jam'iyyar APC ta ɗauko da mana gyara. Ina ɗaya daga cikin makasudin barin wannan tafiya. Muna yanke rijiya wat mai rumfa 22, wanda kowa ya sani, duk wanda ya zaɓi rumfa 22 Almajiri School ya san irin rawar da muka taka. Domin mi mu uwayenmu ne matan nan masu zaɓe, sannan kuma uwayenmu maza yanzu tsufa ya riga kawo musu, dole da sun ga mu waje su kauce. Wallahi ni ba ejen ba ne na PDP, amma Allah ya sani ko mutane ya zaɓe sun sani. Wallahi haka aka yago ba tsohuwa bar fefa, wallahi ta ce ina nake, ni zan dangwala mata. Da ƙarshe ga ejen ɗin da aka ban na yan na ɗaura mai zuwa, ni mai jam'iyyar PDP aiki ga wannan mazaɓar gaba ɗaya. Kuma a ce a yi bincike cikin ruwa 22, ruwa shida ɗaya APC ta kawo. Duk ƙoƙarin mu ne, babu kira, babu kira a muna godiya, babu kira a yi zama da mu. Shi mai girma ciyaman na PDP na local government, Anas Birnin Sin, da kan shi ya kira na, wallahi in irin zai hita wata kamfen duk da ni an kai ni ka ɗaukar mutane da mota mu yi ma da wanke. Ko sisi ba. Yana ɗaya daga cikin wa'annan matasan mun da shawarwari da baro wannan tahiyar. Wannan kaɗan ne na gaya ma mai girma ciyaman. Shi wanda mun bi siyasa Wanda ya ganin shi malami ne kuma ɗanci da addini. Yanzu ba mu ce komi ba, mu mun san shi, ya san mu. Muna jira ya ƙara wata magana game da mai daraja gwamna. Wallahi mu za mu ba shi.
Ba mu salafiya.
Babu abin da tsakanin mu da shi illa mu yahi ba. Shi ya sani wallahi, kuma shi ya sani, ko gaban shi ina sani. Na kalubalance shi in ya taɓa ban naira 30,000 dukkan fiɗe ya zauna ya tayi, ni ka ɗauka kuɗin mota ya biya mutane ga su ake. A mai girma ciyaman, da izinin ka zo roƙe ka wata alfarma. Kowa ya sani akwai ward 11 a cikin wannan ƙaramin hukuma ta mu ta Gusau. In mun ka hada da Mayana, Sabon Gari, Tudun Wada, Madawaki, Rijiya, Wani Karo, Kore da Wanke da Magami. A ko ina musu akwai zakakuran 'yan siyasa ga kowace wata, musamman kai da ke Galadima wata. So a hakikanin gaskiya mu ma ba zan ce babu su ba, domin ga yankin mu na Rijiya wata an yi dan majalisar jiha, mun yi a Ɗayyabu Rijiya, tsohon ɗan majalisa. Amma hakikanin gaskiya zan gaya ma, wallahi babu da wani zakakurin ɗan siyasa wanda za a ci yau gashi, yau gashi yana iya ɗaga hannu ya ɗauki matasa ya musu alheri ko da mutum 10. Na ta tambaya tun kamin in fara shigar ga harkar ta siyasa, ni ce mu na Rijiya ba mu da kansila, an ka ce muna da kansila. Kowa ya sani mu muna yankin ƙauye ne, tunda cikin Gusau ta muke, amma an ga irin ruwan ƙuri'un da mun ka bada ga wanga zaɓe. Kuma dalili shi wanda a cikin karkara yana da sauƙin sha'ani bisa ga wanda a cikin birni, domin wanda a cikin karkara ɗan abu kaɗan waya ma da kakara kana ya canza mai ra'ayi. To bisa ga wanda a cikin gari, mata tsakani da Allah suka yi zaɓe da PDP. Da izinin ka mai girma ciyaman, wallahi muna da aiki ƙasa. Abin da ya sa cewa muna da aiki ƙasa, musamman wagga namu na Rijiya, domin mu mun yi aiki, mun yi shiga lungu da saƙo, ƙauyuka ƙauyuka wajen talla shi wanga ɗan tsohon ɗan takara namu, ɗan takala.
Maci amana.
Takala ba
Aikin da aka gare mu ƙasa, yadda muka shiga gida gida muna tallata shi ga mata da kuma dauda. Don haka yanzu za mu ƙara komawa mu ƙara cewa to mun sauya sheka kuma a zaɓi mai daraja gwamna dan mu.
APC power! APC!
Na ƙara maimaitawa mai girma ciyaman, wallahi da taɓa
Najeriya! Sai baba!
Siyasa kuɗi ban san iyaka ba. Kana ganin an ga abubuwan da kuɗin mu kai su wallahi. A wannan kaɗan abin da zan iya cewa kenan. Matasan garejin Melena in Sort of Daura wanda yana tare da ni a nan wurin, shi ma na gayyato shi da shi da magoya bayan duk su zo mu cire su. APC! APC! Zamfara! Zamfara! Allah Ubangiji ya nuna mana ko da 10 za ta yi.
A maganar cewa mai Anas Aminu.
Dan ja baya.
Ya huɗu.
Dan ja kaɗan mu sha iska.
Wannan yaro ba yaro ba ne gare mu. Mu wallahi ba mu ka ɗauke shi. Saboda unguwarmu ya mana abin da ba a taɓa yi mana ba. Wallahi ya yi kwalbati, ya yi roji. Yanzu haka wallahi muna iya zuwa mu je mu gwada ma. Idan da ka gidan Malam Wanga, Malam Aminu Bajawar, Malam nan kowa gida ne, wallahi akwai kwalbati na nan yayi. Wallahi kuma da azumi musulmi ba rijiya, wallahi ba wanda ya kawo rijiya wajen shi. Wallahi ran kai ne ka samu mun yi PDP tun da ban taɓa yi wata jam'iyya ba in ba PDP ba, amma wannan yaro ya zo ya lallashe mu zai sanya wuce ka shi ko ba za mu iya ce mai a'a ba, domin ya mana abubuwan da mu ba za mu iya ba. Muka ci to ba damuwa, ka gani ya ce ya yi mun duka kuma duk da nake jiya mun zo kuma ka mana bayani abin da mun ji daɗi wallahi shi ne ma ka dawo da mu haka. Don haka ranka ya wannan yaro ka uwan shi ka uwan shi ya baro gidan da bai ko ba nan ka uwan shi ka uban shi ranka daɗe. Idan haka ranka daɗe, don Allah wannan yaro mu ma hannun ta ma shi kai a uwan shi ka uban shi bai da wata uwa yanzu, bai da wata uba sai shi, don maraya ne wallahi. Eh, da haka wasu
APC.
Sallallahu alaihi
Ai ku ne da kun
Su da an magoya ba baya ake yi.
Girma masu girma mai mun baki suke a hana tebur suke tare a wannan wuri. Mai girma shugaban wannan kwamiti na gidan Lamido Honorable Abdulmalik Gajam, wanda ke gudanar wannan foundation na gidan shi Abdulmalik Gajam Foundation, Malam Anas, Da dukkan working committee naka da 'yan makarabanka da kuka zo a wannan wuri domin canza sheka, ku baro jam'iyyar ku ta PDP ku dawo da jam'iyya ta APC mai albarka mai nasara. Ina muku murna da Allah ya haskaka muku haske, ya raba ku da duhu, kuka zo kuka bi haske. Kuma ina labarin ku, na san ƙoƙarin da kuke yi, kuma zarumai kuke, kuma cikin ƙoƙarin da kuke yi Allah ya taimake ku. Duk wanda yake yin siyasa da gaske da gaske don taimaki al'ummar shi tsakanin shi da Allah, to Allah baya bari da cikin duhu ya je faɗa mata lallafin shi. Shi yasa haka kuna yi da gaske, Allah haskaka muku, nuna muku cewa ga inda gaskiya take, ku bar wancan kare ku dawo ku bi gaskiya, ku zo ku samu nasara da ku da al'ummar ku. Kuma irin wannan shi ake so shugaba ya zanna ya tunani, ya yi nazari, ya gane cewa yana yin al'amarin don ciyar da al'ummar shi gaba. To don haka, to me zai sa ka je ka yi ta yin adawa inda ka tabbatar babu nasara? Don haka wajibin ka ne ka ɗauko al'ummar ka da kai kanka ka zo ka bi nasara, don mai girma gwamna matasa irin ku su yake zabo su yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Gabaki ɗaya gwamnati ta matasa. Idan ka tsaya ka diba 70 to 80% wanda mai girma gwamnati taimaka duka matasa ne.
Tabbas.
Shi wannan da kuka bi, alhamdulillahi, kun bi shi, kuma yaro ne ƙarami, ya shekaru gare, abubuwan da yake yi ku kanku kun gane cewa shirme yake.
Ba daidai yake.
Wani ƙaramin yaro da yake
Mun daɗe
yana ta sama manya, yana sakin maganganu. In dai mutum ya san darajar uwaye ne, ba zai ɓaci uban wani ba. Ya san darajar kanshi, ya san darajar gidansu, ba zai soki gidan wasu ba. Don wannan abubuwan da yake yi gaskiya ya nuna baya da tarbiyya, kuma bai san mutuncin kanshi ba.
Bai da tarbiyya, Kwarai, babu.
Kuma zai ga sakamakon nan ga al'amarin rayuwa ta bi izinin Allah ta'ala nan gaba.
Allah shi yarda. Allah shi
Ku da kuka gane cewa wannan shirme ne yake yi, kuka dawo wannan tafiya, ina tabbatar maka cewa da izinin Allah wannan jam'iyya ta APC ƙarƙashin jagoranci na za mu riƙe ku bisa ga amana tsakaninmu da Allah. Za mu kuma tallafa muku, za mu riƙa muku ku tafi duk inda kuka san kun yi rubutu ku goge shi ku canza shi. Wata ɓanna da kuka san kuma jam'iyyar APC ku je ku goge ku canza. Tare, amma ina tabbata muku da izinin Allah ta'ala tun daga yau da kuka baro can jam'iyya ta ƙarya da aka yi ta muku ƙarya.
Ƙarya aka muna.
Allah ga baki.
Za ku tabbatar da cewa kun dawo jam'iyya mai albarka. Siyasa, wanda suka san siyasa, wanda suka san mutuncin mutane. Ba za a ƙara cewa da kai da al'umma ba za a ƙara cewa wayo Allah ba. Siyasa mun ɗauke ta, idan ka biyo mutum, ka biyo shi don ka taimaki kanka da 'yan uwanka da al'ummar ka, ka ce dukan ku gaba. Don haka ba mu ɗauka cewa ka biyo siyasa ana ce ma thank you brother ba, kawai ka tura mota a guda maka da aiki. Mu za mu riƙa ku, za mu taimake ku tun yanzu. Babu ruwanmu da
Muna godiya. Muna godiya. Hasken Party.
Kun baro jam'iyyar ƙarya, kun dawo jam'iyyar ta gaskiya mai gwamnati kwata mutane. Ina tabbatar muku wannan farawa ne, in Allah so ya yarda ba za ku taɓa nadamar cewa kun shigo jam'iyyar gaske. Idan kuka zo nan wuri lafiya, Allah ya Ubangiji mai da ku gida lafiya. Ya faɗa muku ku je ku yi tsaye tun daga yau, ku fara shirye-shirye, ku fara gyarawa.
Insha Allah. Mun gyara, mun gyara. Taka ce mun ba
Koken da kai na rashin shugabanni a wannan yanki naku, in Allah so ya tabbatar muku, idan Allah ba mu nasarar cewa wannan zaɓe ya ƙare lafiya, to kuna cikin wa za su zama shugabanni cikin wannan yanki.
Allah ya
Ba muna ƙarya ba, ba muna alƙawarin banza ba ne, kun gani mun wa wasu ba mu san iya.
Mun gani, mun gani.
Kai da wasu makarraban kuna cikin wanda za su zama shugabanni na wannan yanki, Allah so.
Allah shi
Za mu kuma taimaka musu mutanenku, kuma za mu tabbatar cewa wannan yanki rijiya bi izinin Allah ta'ala mun tafi ku izinin Allah ta'ala. Ina godiya ƙwarai da gaske, Allah ba mu nasara. Allah ya bi da wato bi matsaloli suke damun mu rashin tsaro, Allah ka yaye mana su, kawo cikakken zaman lafiya. Suna aika aikan su da masu goya musu baya, Ubangiji Allah in masu shirya Allah shirya da su, in ba shirya kuma Allah ka tona asirin su, ka ɗauka mana mataki da kansu, ka kawo cikakken zaman lafiya. Wannan shugaban ƙasa da Allah ya ba mu, Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, Allah ka sa su zama alheri.
Amin.
Najeriya, Allah ka sa kuma su zama alheri ga musulman arewacin Najeriya da Allah kuma ka sa su zama alheri ga mutanen jihar Zamfara. Amin. Allah ka sa su zama sanadiyar kau da dukan ɓanna da take yawo a cikin wannan yankuna namu na musulmi. Allah ka ba mu arziki sabi da sabo ya taimake mai girma gwamna, ya Ba mu nasarar cin zaɓe. Masu ƙoƙarin kawo fitina don ganin ba su da nasara a cikin siyasa, Allah in masu rai Allah gana su, in masu rai Allah kai mana gaba da su. Haka da mu da su an ce yan adawa an ne kowa ta bi shi. Idan an ka ta kware ce kaje, in mu ba kai kuma kaje. Don haka assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za ku ga mai girma dishi, za mu yi magana da ku ta sun yanzu.
Sarauta.
Magana ta ƙare, sarauta.
Kowace iri ce.
Ya ta lami da babu sauƙi yanzu.
Magana ta ƙare.
Muna da baba nan, muna da baba nan mai
Muna da baba nan, muna da baba taka.
Garkuwan Jarman Zamfara.
Zamfara. Zamfara.
Nasara.